'Yan uwa, akwai ƙura, akwai ƙura, akwai wata tarzoma da za ta tashi ta musamman. Wannan tarzoma da za ta tashi, tarzoma ce wadda za ta tashi ta ɓangaren bankuna. Tarzoma ce ta magana ta kuɗi, tarzoma ce ta musamman wadda za ta tashi cikin ƙasashen nan. Dan shi ake sanar da dukkan 'yan uwa su sani cewa su kwanda shirinsu wannan kwanaki masu zuwa, to akwai ƙura. Wannan ƙura da za ta tashi, ƙura ce wadda za ta yi buɗuɗuɗu ta biyo ta wuce, koko da ƙasa da duwatsu za ta biyo, ba mu sani ba. Wannan ba faɗa na bace, faɗa wancan bawa Allah ne, shugaban ƙasar Burkina Faso, wanda idan kuka ji ya faɗa to magana da cikawa ce. Tabbas wannan ƙura da za ta tashi babbar magana ce. Me zai faru kuma me za mu ji? Alheri muke fatan mu shi, domin wannan ƙura da za ta tashi magana ce ta musamman, magana ce ta kuɗi. Saboda a baya duk irin kuɗaɗen da Nijar da Mali da Burkina suke da su a cikin bankuna na fiye francophone, kuɗinmu ne, namu ne, amma ba mu da ikon amfani da su. Muna so mu ɗiba, za a ce a'a, ba za mu ɗiba, in mun ɗiba bankuna za su samu matsala. Kawai mu ba za mu yi komai ba, kuma ba mu da iko akan dukiyar mu. Shine kaji yace akwai ƙura da za ta tashi. Babbar ƙura da za ta tashi, tabba da tabbas shi ya santa, kuma maganar da yake yi maganar gaskiya ce. Lokaci ne muke jira, kuma muna fatan Ubangiji Allah sa mu ji alheri. Tabbas sun yi magana za su yi banki, banki namu na investment namu na ƙasashen mu, wanda kuɗin mu dukiyar mu ce, mu yadda muka ga dama da su mu juya abun. Lokacin da muke buƙatar su mu ɗauke su ba da kuɗin ruwa mai tsada ba da wani abu, bankunan mu ne. Tabbas wannan ita ce ake bisa gare ta. To kuɗi ne za su fito da su a kwanan nan. Mene ne zai faru? Allahu a'lam. Shi dai ya ce 'yan ƙasa su san da sani. Dan shi mu ma muka zo mu fito ku sani. Akwai zama wanda za a yi, tabbas an ma yi wani, kuma sannan akwai canji na shugaban tafiya na Confederation, saboda ci General Assimi Goita date kin shi za ta zo ƙarshe cikin wannan watanni masu zuwa. Kenan kun gani akwai magana. Za a sauya sabon shugaba. Waye zai ja? Abdurrahman Tchiani ne shi kuma zai ja wa Traore ne, Ibrahim Traore ne? Allahu alam, ba mu sani ba. Amma an yi zama tsakanin shugabanni namu na Nijar, an aiko masa risala, an turo wakili daga ƙasar Mali, minister ya zo, sun yi zama da shugaban ƙasa namu. Don ka falillah alhamdu. ‘Yan uwa, mu gode wa Allah. Insha Allahu kuɗi dai zai bayyana. Wannan abun da muke ji ga zukatanmu kenan. 25 a rantsar da shugaban ƙasa. Abubuwa da dama za su zo wanda insha Allahu na alhairi ne a wannan kwanakin masu zuwa. Sai mu gode wa Allah. Sannan sako kuma abun da ya fi muka shi labari kuma daga makiya makiyata waɗanda ba sa ƙaunar mu, tsinannu ƙasar Faransa, za su buɗe asusun da suka tarsuwa zinare da suka tarda, za su buɗe runhuna domin sai sheta masu kuɗi su zo su saya, tunda su ba su da kuɗi. Suna neman kuɗi, tunda suna da kadara sayawa za su sayar. Kadara da suka sata a ƙasashen mu, yanzu lokaci ya da za a buɗe ta a cikin shekara 2 ma ba a yi ba da muka kore su. Hatta kai yanzu matsalar ta kai matakin da za a fara hiddo zinariyar da an ka ajiye, ake ganin an yi istokenta, ba abin da za a yi da ita, wannan kawai asusu ne. To an fara za a hiddo ta a sayar. An je neman bashi ƙasashen duniya sun hana. Yan uwa, mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah. Ubangiji Allah ya ƙara musu fitina da masifa yadda suka samu a cikin. Ubangiji Allah ya ƙara tsunduma su. Mu kuma Allah ka haɗa kawunan mu, ka ba mu zaman lahiya. Gare ka muka dogara, kai ke shiryawa. Allah ka shiryar da shugabanninmu, ka sanya natsuwa da ƙauna a tsakaninmu da juna. Allah ka tsare mu ga duk wanda yake neman shari da ƙasashen mu. Allah ka san shi, kai mana maganin shi.